أتعرفه ذاك النبي محمد، أتعرفه ذاك النبي محمد، كديب لرسل الله في الحشر سيد، كديب لرسل الله في الحشر سيد، تتيه به الدنيا وأخرى وبرزخ. دع القول في يوم بدارات جلجلي، ومدها نبي الله فسل وأجملي، وقل للذي يعنى بهب التنفل، دمان علينا مده أفضل مرسلي، فمده رسول الله من أوكد الفرد، توجى به لله أفضل وجهة، وزاهر بأنف في التراب وجبهة، وفي ليبة إن كنت داليب نزهة، دهل لم يدا إشراقه ليل شبهة، ولا عجب أن تدلو الشمس في الأرض. To wannan harafin na dadun malam ya buɗe shi da abin da Larabawa suke cewa talmihi, musamman masu ilimin waƙa. Talmihi shine ka yanko wani baiti ka sa a cikin baitinka. Yace da'il qaula, ya ce ka bar magana wadda ake faɗa ake cewa fi yawmin bidarati juljuli. Wannan baitin Imru'ul Qais ne da yake ban budurwarsa, yana ala rubba yawmin laki minhunna salihin wala siyama yawmin bidarati juljuli. Ka san yayi baituka daiwa a cikin wannan kasida ta sama shahuri ya kifa nabki min zikira habibin wa manzili bisikidin liwa bainar dakhuli fa haumali. Ya ziga ta kware da gaske. Agarraki minni anna hubbaki qatali wa annaki mahama ta'amuril qalba ya fa'ali. Hadda ƙarya, hadda ƙarya ya dinka zuba ta. Ya ce ita ce sarauniyar zuciyarsa. Ce agarraki minni, ce kina ruduwa anna hubbaki qatali, san ki zai kashe ni. Sai mu ce ba sai ya mutu din ba. Ce wa annaki mahamata amuril qalba ya fa'ali, duk abin da kika sa zuciya ta sai ta yi. Eh, haka yake koda ta yana yabanta. Kajal mudi sakare hadda husailu min ali. To shine yake faɗa a cikin wannan kasidar tasa, ce fi yawmin bidarati juljuli. To sai shi Shehu a nan sai ka ce ka bar irin wa'annan maganganun, kyalewa Imru'ul Qais kayansa da ire-iren su, dawo fasil, wato kai filla filla wa ajmili, ka kyautata madaha nabiyillahi, yaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Zo kai yabo, kai shi gwari-gwari, filla filla, ba ɓoye ɓoye. Ce shine aikin da zaka yi. A duk wasu waƙe-waƙen zamani duk rabu da su. Ce wa kullil ladzi yu'na, shi sannan kayi nasiha, kayi wasiya, ka gayawa duk wanda ya damu bi hubbi tanafuli, da soyayyen nafila. To mece ce soyayyen nafila? Mece ce soyayyar farilla? Soyayyar farilla ita ce ka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mafi soyuwa a gurinka sama da komai. Wannan soyayyar farilla ce. To a ka'ida ana yin nafila ba a yi farilla ba, sai an gama da farilla ake tafiya nafila. To wai idan a san Annabi sallallahu alaihi wasallam ka biya wannan farillar, ka ji shine sama da komai, to dawo kuma kai ta nafila. Wacce ta nafila? Ka ji san ka zai kashe, ka ji ƙaunarsa za ta kashe ka. Ka yi ƙoƙari mutuwarka ta zama sanadiyar ƙaunarsa. A nan muka koma hadisi ƙudisi, Allah ta'ala yana faɗa a hadisin, yana cewa Ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in, bawa na bai kusance ni da wani abu ba kamar abin da na fallanta masa. In kana neman kusancin Allah to kama farilla. Haka ne? To kaga an gama da wannan. Kusanci da Allah da farilla ake samu. To sai Allah ya ce wa ma zala abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili, bawa na bai gushe ba yana kusanta ta da nafilfili. Wannan me zai faru in ya kama nafila? Yace hatta uhibbahu, har sai na so shi. To tunda ya san ba mu san me so din ba, sai fashin baki sai ce fa iza ahabbtuhu, idan ku na so shi to ga abin da zan masa. Kuntu sam'uhu allazi yasma'u bihi, zan zama jinsa da yake ji da shi. Wa basarahu allazi yubsiru bihi, zan zama ganinsa da yake gani da shi. Wa yadahu allati yabdishu biha, zan zama hannunsa da yake dankar abu da shi. Wa rijlahu allati yamshi biha, zan zama kafarsa da yake tafiya da ita. Wala in sa'alani, idan ya roƙe ni, la'u'diyannahu, wallahi sai na bashi. Wal inista'adha bi, idan ya nemi tsari da ni, la'u'izannahu, wallahi sai na tsare shi. A sanadiyar me ake samun wannan? Nafila. Amma nafila ba ta zama nafila sai an tsaye da me? Farilla. To abin da Shehu yake sifata mana ana, in kai wa annabi soyayya ta farilla, to taho kuma mai ta nafila tare, wadda za mu zama na daban. Mun fahimci wannan? Amma idan baka gane haka ba sai ka ji an ce ga nafila ga farilla, ce a ba ai ta farilla za a yi, ta fi ta nafila. Kuma haka ne, farilla ta fi nafila. Amma fa nafila ba ta tsayawa sai farilla ta tsaya. Domin ita nafila, a ita farilla Allah ne ce kai. Haka in ma an ce ba za a baka lada ba, yayi daidai, ai umarnin Allah ne, dole kai. Amma nafila fa yanzu kai ka sa kanka. Shi yasa take da wannan gwabin, kai ka sa kanka. Bayan ka gama farillar sai daɗi da shauƙi yasa yanzu kuma ka tsallaka nafila. Mun gane wannan? To sai Shehu ya ce idan ka ga mai soyayya ta nafila, to ce masa da manun alaina, da mu da kai lamuni ne a wuyanmu, madahu afdal mursali, zami tayyaban mafificin manzanni sallallahu alaihi wasallam, zami tayyabansa. Fa madahu rasulillahi, ce shi ka yabo yanzu ba so ba, ya dawo maganar yabo dan kada ku rikice. Fa madahu rasulillahi, yaban manzan Allah, min aukadil fardi, yana daga cikin mafi nauyin farilla. Kada ka ce ai ya gama da maganar farilla ya koma nafila. Maganar so yake yi, so da tahomi na nafila. Shi kuma yabo ya ce yana cikin na farilla mai nauyi. Mun gane wannan? Sai ce tawajjaha bihi, ka kama kafa da wannan yaban, lillahi zuwa ga Allah, afdala wajhatin, ce hanya ce ta haɗuwa da Allah mafificiya. Yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ƙaramin abu ba ne. Yace wa zahir bi amfin fiturabi wajbahatin, ya ce ka bayyana godiyarka ga Allah fiturabi a ƙasa. Amma da me da me zaka bayyana godiyar? Sai ya ce bi amfin wajbahatin, ka dora goshinka da hancinka a ƙasa. Ma'ana me kai kenan? To wai in kaga kana yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, to kai sujjada godiya ga Allah. Babban abu Allah ya baka. Muna ganewa? Sai ya ce wa fi ɗaibatin, ka tafi kuma ɗaiba Madina. Ya ce to a cikin amin, a cikin Madina, in kunta ɗaliban nuzhatin, in dai kai ne neman farin ciki ne na duniya da na lahira, duhan akwai wani wayewar gari a Madina. Wannan wayewar garin lam yada ishraquhu layla shubhatin, bai rage wa duhun dare komai ba. Wannan wayewar garin ya tafi da duhun dare gaba ɗaya. Wato wai ka tafi Madina hasken Annabi yana can.
Wannan hasken tun da ya zo babu ragowar duhu, gaba ɗaya duhu ya tafi. Ya ce wala ajabun, babu mamaki an taɗalu a shamsu, rana ta hudo a ganta, fil ardi, a doron ƙasa. Ba mamaki. Nan wa yake nufi da ranar? Yana nufin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ya ce kakkai mamaki don an ce ga rana a doron ƙasa, wai ma'ana rana ce in ta hudo take tafi da duhun dare. Haka ne? Sai ce to shi kuma wannan annabin namu tun da ya zo duhun jahilci da shirka da son zuciya da duk wani duhu ya kau. Ce kuma kakkai mamaki don an ce ga wanda ya tafi da su a doron ƙasa, sallallahu alaihi wasallama. Alhamdulillah, alhamdulillah.